Kamar yanzu da ake ta surutu, wai Pantami ya tsaya siyasa, ya bar wai gafaka shi, ya bar wannan shirme ne. Ai abin da ya sa malamai suke ƙin shiga siyasa saboda me? An ƙaƙaba wasu abubuwa a ciki wanda kila su ba su da su. Me ne yau suke, me ake, in an je me ake yi? A'a, in an je majalisa ko kuma an zo za a yi meeting a national abin nan ko kuma da me ake magana? Ba da yaren gidanku ake magana ba, da Turanci ake yi. To Pantami ya iya Turanci. Ba iya Turancin ba, ilimin da ake so a wannan zamanin na harkar technology shi ya karanta. To ya ba za ka ce ba zai shiga siyasa ba? Me ake ba? Ai shi ya kamata ya fi kowa shiga siyasa, tunda harkar technology ne. Ba ma gwamna ba, shugaban ƙasa ya kamata ma ya zama. In ya zama shugaban ƙasa, watakila kwanan nan sai mu zama kamar China. A Afirka ai ƙasa ce da sai mu riƙa abin nan, sai ka ji kuɗinmu ana fitar da kayan Najeriya a kai Kamaru, a kai Chad, a kai ina ne. Shikenan, sanda ka fara fitar da kayanka ba kai ne mai arziki ba? Ai sanda kake shigo da kaya shine dole za ka sami kuɗi ka fitar. Amma sanda kake fitar da kayanka, sannan ne kake zama mai arziki. To idan Pantami ya zama shugaban ƙasa, ya kuke tsammani? Minista kaɗai ya zama, wani irin gyara ne bai mana ba harka ta ɓangaren abin nan, harkar sadarwa? Amma saboda ƙiyayya ta musulunci da ƙiyayya ta kafiran ƙasar nan da ƙiyayya ta munafukai da ƙiyayya ta azzalumai da ba su a daina, shi yasa suke wani suka. Kuma wa ya ce shi mai Ƙur'ani, mai gafaka ba zai iya karanta waɗancan abubuwan ba? A yanzu yaranmu duk suna nan yanzu ilimi biyu suke ta tahowa da shi. Yana da Turanci, yana da Larabci, yana da Ƙur'ani, yana da haka. Yanzu duk makarantun ma haka suke. Eh, da haka aka yi ta yi a baya, ba wani wanda yake ba zai shiga shugabanci ba. Kuma in ya shiga shugabanci yanzu, da ya shiga minista abinan Ƙur'ani shi zubewa yayi? Daina karantawa yayi? To wannan kawai magana ce ta ba a so a sami canji da gyara. Shi Pantami yanzu ba mutanen Gombe ne kaɗai ke yaƙar shi ba. Da yawa wanda suke yaƙar shi saboda kada ya kawo wani abu na misali. Yanzu idan ya gwamnan Gombe shekara 4, ya samu abubuwa suka saita a Gombe, ya haska aka ga abubuwa, kuna jin Kano ba za ta ɗauka ba? Bauchi ba za ta ɗauka ba? Duk jihohin nan na arewa kowa zai ce to fa irin Pantami kuma ya kamata ya zama gwamna nan gaba. To wannan ne fa ba sa so. Shi yasa mu ta addu'a masu addini da imani da ilimi na addini da na zamani, Allah ya ba su ikon ƙarfin gwiwa da za su shiga wannan kwamacalar. Dan kwamacala ce, ba yadda za ka shige ta wannan kwamacala sai ranka ya ɓaci, a zage ka, a ci mutuncinka, a yi maka habaici, a kwaso yara 'yan iska su yi rawa a gabanka, duk dai dan a cusa maka baƙin ciki ka tattara ka bar musu. Ba haka suke so ba? Yasa aka gurɓata siyasar, zama siyasa ta 'yan jagaliya, ta 'yan daba, ta 'yan iska, ta 'yan fim suke. Duk waɗannan abubuwa, amma siyasa shugabanci ne fa. Yanzu muka yi magana fa gashi. Sheikh Muhammad Bello zai sa waye ya ce ga manya su ya kamata je su fitar da shugaba. Yanzu ma haka ake so? So ake zaɓe ma in an zo wanda ma zai nan muka gani duk wani mutumin arziki abin bai zuwa wurin zaɓe. Saboda tsoro yake ji, kunya yake ji, su waye wurin zaɓen? Yara ne wanda suke ba su da hankali, an ziga su, an waye su kuma za su zaɓi irin wanda suke so. To kaga idan har a zaɓen ma da za a ce a zaɓa mutane na gari ba za su fita su je wurin zaɓe ba, kaga su waye za su fita su zaɓe kuma wa za su zaɓa? Wannan halin da muke ciki kenan 'yan uwa, saboda haka matsala ce babba maganar shugabanci, mu daina raba shugabanci da addini. Addinin Musulunci shi ya san shugabanci. Baragada ba a santa ba a musulunci, kuma shugaba kullum so ake zama nagari. Ko kai a gidanka iyalinka so suke ka zama nagartacce. Domin za ka ji tausayi, za ka yi adalci, za ka riƙa kallon makomarka da hisabi gobe ƙiyama. Amma kana nan kila ma baka yarda da tashin ƙiyama ba, baka yarda da hisabi ba, ina ruwanka da dukiyar al'umma ka wasashe ta? Amma yanzu Pantami ka san duk abinka dai Kai ka san in ya hau shugabanci zai ji tsoron taɓa dukiyar Gombe. Iya iyawar shi zai ji tsoro, kuma zai kaffa kaffa, kamar yadda ya bada labari sai da ya minista, abubuwa nawa jiya ta kakkarewa. Arna da suke shugabancin tare da shi yanzu suke ta bayani. To saboda haka yan uwa, mu ji tsoron Allah. Amma har matasan mu yanzu musulmin sai ka ji su ma suna cewa, "Haba da Allah, ƙyale shi, ya za a yi wanda ke wa'azi ya je wa'azin shi." To wa'azi ba da masu wa'azi yau malamai dubu nawa ne suke wa'azi? Wa'azi ya dai a yi wanda ya ga dama ya ɗauka, amma gwamnati fa yanzu za ta kawo canji. Yau aka ce gobe curfew, ba wanda za a gani ƙarfe 7 na safe, za a fita? Wa take wannan? Malami ne ke wannan ko gwamnati? Mulki, ƙarfin mulki Allah daban, Allah ke ba da shi ga mai mulki. Sawa'u mutumin arziki ne, lalatacce ne, za a ba shi wannan ƙarfin. To kagan aka ba mai addini ƙarfi na mulki, za a sami canji. Saboda haka mu addu'a muke di da ba jihar mu bace, muna addu'a Allah ya taimake shi. Eh, Allah ya bashi, Allah ya taimake shi. Eh, Allah kuma ya bashi haƙuri. Abin da zai ta tinkara yanzu na ƙalubale, wataƙila har a ran shi ma sai dai ta haƙuri. Kuma in ya zama hanyar ajali, Allah ya sa ya zama zai abin nan a wurin shi kafara, ko mu ce ya zama me shahada a gare shi. Menene to mutuwa ko me abin nan ko me ajalin ka ya zo zaka mutu kana kan gado. To gara ma ka mutu wata hanya da kake tsammani ta neman haƙƙin al'ummar ka ne. Allah ya taimaki musulunci da musulmi, kare kafirci da kafirai. Allah ya shirye al'ummar mu, matasan mu Allah ya gane mana da su. Allah ya ƙara mana imani da wannan damina, ya bamu mai albarka, ya tsare mu da duk ababen ƙi a cikinta. Allah Ubangiji kai mana jagora. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.